Honorable, ka yi batutuwa da dama, musamman a cikin bayananka ka ce gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba ta kwanciya ta tashi ta fito ta ce wa mutane ba ta da kuɗi. Haka gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ka ce ba ta fitowa ta ce wa mutane ba ta da kuɗi. Gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sha bugar ƙirjin cewa baya ciyo bashi, bai ma san yadda ake ciyo A yanzu kuma aka ji gwamnatin da kuka ce ɗorawa za a yi daga sawun jagora, inda ya ajiye kafarsa a nan za a ɗora.
Bai taɓa ba.
To an ji ana ta fito da abubuwa cewa kun garzaya gwamnati za ta ciyo bashi na kusan naira biliyan 4 a wani banki. Yaya ka ji?
A wannan da Allah shifcin gizo ne.
A shiftin gizo kuma.
Duk A bakin Musa fa aka ji. Zancen bakin Musa har zancen kamawa ne. Ba maganar wannan biliyan 4. Biliyan 4 a wannan gwamnatin wata aiki ce. Ai wato shi dan bai san gwamnatin ba ne. Ai biliyan 4 ba wasu kuɗin kirki ba ne da za a ce mu sai mun je mun ciyo bashin su. Saboda ba don komai mun iya managing resources ɗin. Gwamnatin Injiniya Abba Kabiru su ta iya managing abin da yake shigo mata daga federal allocation, ta iya managing abin da yake shigo mata daga revenue, ta iya managing abin da yake shigo mata daga duk wani source da take samu. So haka maganar mu kuɗi ko ciwo bashi ko ba mu da kuɗi, wannan Malam Amiru, duk wanda ya faɗa, na faɗa al'ummar jihar Kano su ji shi kawai, su watsar da zancen sa a gurin dama. Kuma zancen Musa haka suke masa, ba maganar wani bashi ko wani ciwo bashi ko kaza, babu shi. Dama kawai ya rasa aikin yi ne yake wa'annan abubuwa. So wannan zancen ba buƙatar mai magana a kansa, domin kawai shifcin gizo ne, ina gaya maka.
Shiftin gizo.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, shifcin gizo.
Aka ce fa in ka ji kishin kishin.
To shi kishin kishin ɗin bakinsa nawa ce ga ta nan? Kullum ya tashi fa sai ya nemi fa ƙirƙirar labarin da zai faɗa.
Na ce Intelligence support yake da shi.
Shi ne intelligence ɗin? Musa ne intelligence? Za ka haɗa shi, ina za ka haɗa Musa da intelligence? An kai ka makaranta baka iya ba kuma shine ka zama intelligence? In baiwa ce, sai dai baiwa irin tashi ta zance ba kai ba gindi. Wannan baiwa ce, to Allah ya raba 'ya'yanmu da irin wannan baiwa. Amma ina tabbatar maka babu wani magana ta irin wannan cewa ai haka ya faɗa, ya ce da speaker da wane ne za a yi kaza, za a yi kaza. Kai, bari in gaya ma, wannan gwamnatin ina ba wa al'ummar jihar Kano Ina ba wa al'ummar jihar Kano, to ka taɓa gani a ciwo bashi ba a kai majalisa ba?
Ya ce ba a kai majalisa ba ma.
Ba a yi. Shi in bai sani ba, ni ina gaya masa ba a yi. Ko a wancan lokaci da Ganduje ya riga ciwo bashi, sai ya nemi majalisa sun yi abin da za su yi. Ina gaya maka, mu kuma wannan majalisar ma ba majalisa ce da ake tunkara zai wani abubuwan ba. Shi kuma wanda yake heading ɗin gwamnatin ba gwamna ne wanda yake tunkara irin waɗannan abubuwan ba. So ka gane, ni ina so in ba al'ummar jihar Kano tabbaci cewa su kwantar da hankalinsu, su yi bacci da ido biyu. Wallahi in dai mu ne a gwamnati, da izinin Allah, duk abin da ka ga mun yi, wallahi al'azim alkhairi ne gare su, zai kawo musu ci gaba a iya fahimtar mu. In ka ga an samu wani saɓani bai kawo ci gaba ba, wallahi ajizanci ne irin na ɗan adam. Amma da gangan, wallahi ba za mu yi ba. Amma su abu nawa suka yi da gangan, sun san ba shi da amfani ga al'ummar jihar Kano. Sun ciyo ba suka kai, an sha ciyo bashi, sai a yi deceiving ɗin su jami'an gwamnati, musamman wannan lokacin gama ce ai su za a biya bashi. Ai an karɓo kuɗin menene, za a zo a biya su bashi wayan zancen haka zai wuce. Saboda haka ina tabbatar maka duk waɗannan zantuttukan zantuttuka ne waɗanda kawai shi Musa yake yin su don saboda yanzu yana zaune zaman banza, ba shi da aiki. Wannan shine kawai, kar ka daɗa kar ka raga. Kuma in Allah ya yarda haka zai gama wannan zaman, tunda ba alkhairi yake nufin al'ummar jihar Kano da shi ba. Kullum fatan su jihar Kano ta koma baya. Sun je sun yi abubuwa, malam, marasa daɗi wanda mutane ba za su taɓa yarda da su ba. Mu a local government ɗinmu sun je sun dinga wato cefanar da guraren gwamnati, dajin gwamnati. An zo an tafi kuma an yanka gonakin al'umma, sun mallaka wa kawukansu, sun mallaka wa na kusa da su, kawai daga individual to individual, wanda a doka ce aka yi a karɓi gonar talaka, amma saboda wani public interest, saboda wata buƙata ta al'umma.
Har yanzu dai gonakin na honorable ba za a
Ai an ma kai ƙarshe da izinin Allah, abubuwa sun kai ƙarshe da izinin Allah subhanahu wataala gaskiya za ta yi halinta. Ka san a hankali a hankali muke bin abubuwa, mu masu kallon doka ne. Yau da abun nan dokar suka bi suka yi shi, wala ba za mu ja ba. Ai doka ce ta yi in za ka karɓi gurin mutum ka ba shi notice. Mutanen ba a ba su notice ba. Hasali ma zuwa aka yi aka ringa sa musu ƙarfi, aka riga dukansu, sai da aka karya mace, aka kore su daga gidajensu, aka yi kaza, aka riga yawo iri-iri, duniya na gani, da Hilux ta 'yan sanda da bindigu ana yanka gonarka, kuma a raba biyu a ba wani.
Amma sun ce fa jagoran ku shi ya kamar sunnanta abin a ƙaramar hukumar Madobi.
Babu wani abu. To ai sun kakkawo gurare, mun faɗa musu, mun ƙalubalance mu su faɗa mana guri ƙwaya ɗaya wanda jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Ya karɓa na talaka, ba wani public abu aka yi a gurin ba. An karɓa an yi school of nursing. Duk talaka in ya san me yake school of nursing, ko ce aka yi ba da gonarsa kyauta a yi, zai bayar. An karɓa an yi wa talakawa gidaje kuma an biya su compensation. An yi wa talakawa gidaje, yana nan a Kafin Agur, yana nan a Kwankwaso, yana nan a Ƙauren, a Galinja, yana nan a gurare daban-daban. Gidaje za a gina kuma talakawan gurin za a baiwa. An yi wannan. Saboda haka ba magana wai a karɓa a ce wai change of ownership kamar yadda su suka yi. Kawai na raba gonar ka biyu in kira wani ɗan siyasa a gurin, ko kuma a yi bayar da hannun hagu a karɓe da hannun dama. Babu inda aka yi wannan. Ba notice, babu sha'awa ta waɗannan mutanen. Haka aka yi al'amuran. Aka kakkarɓe. Aka zo ba izininsu aka yayyanke bishiyunsu da ke ciki. Wani bishiyar tsamiya ce, wani ta mangwaro ce, wani ta marke ce, wani ta kanya. Tun da ya taso kaka da kakanni haka ya santa a gurin. In ta yi toho ya sare, in matarsa ta haihu ya sare ya icen wanka. Rayuwar mu irin ta mu mutanen karkara. Aka sare aka mai da gurin hamada. Da aka yi bore ne aka yi sa'a lauya ya shiga musu, Abba Hikima. Shine aka je aka ce an biya su kuɗaɗen wannan itatuwan. Wai aka kawo naira ko miliyan 4 ne a lokacin ne ko nawa ne aka ba su, aka ringa raba musu naira 3,000 3,000, 5,000. Alhaji, har ina? Kai da Allah ya yi wa baiwa, kai da Allah ya baka dama ka samu aikin yi ta sanadin talakawan nan, yanzu mu duk ba aikin yi muke.
Kuɗin bishiyar ne 3,000.
Wallahi haka aka riga raba musu. Ai record yana nan, duk muna da shi. Kai da Allah ya yi wannan baiwar, mu fa duk zaman banza muke fada. Talakawa suka zaɓi mu suka ba mu aikin yi fa. Amma wai sai a manta cewa alfarma wa'annan talakawan kake ci. Kuma ka koma baya ka ce kuma wai jikinsu kake so, jininsu za ka tasa. Ina da mara lafiya yanzu saboda wannan karɓar gonakin. Yana nan a kwance. Kawai 'yan birni sun je kawai sun kama cuwa-cuwa a gurin mutanenmu. Kuma wai mutanen su ɗan yi ɗan resistance haka na jin ciwo a zuciyarsu, wai sai a kama su a kai su Bompai a ɗaure. Haka fa muke fama a ƙaramar hukumar mu. Akwai wani mara san Allah malam da ya je in ban da haka ba abin da yake, wai ni da nake cewa ban goyi bayan wani abu ne yake cewa wai sun je suna cin abinci, na zo ina ba su matsala. Ka ji fa cin abinci. Ban dai wani wannan cin abincin ne, in Allah ya yarda sai dai ka je wani gurin ka ci. Ba dai a jinin a jikin talakawan mu na ƙaramar hukumar mu ba, muddin muna numfashi in Allah ya so ya yarda. To ko alhakin ire-iren waɗannan. Ai ba zai bari gwamnatin nan ma a ce wai babu ita. Wayancan mutanen sun sake dawowa ba. Yanzu fa suna dawowa inda suka tsaya wajen yi wa talakawa na abubuwan nan fa za su ɗora.
Na alkhairi.
Ina fa alkhairi ne wannan ka ƙwace gonan mutum? Tafasa fa. Talakawan mu suka ringa ci fa. Wallahi al'azim ina gaya maka wannan. Tafasa, ganyen da ke gurin na tafasa, akwai wanda ta kai ga shi za su figa sai ya za su je su ci. Sai ko masu zagaya su yi maula, ba gurin noma ko kaɗan. To wannan shine alheri. In suka dawo fa masallacin idin nan fa haka za su sake dawowa su sake jagwalgwala shi. Kalle yadda aka je aka yi shukoki a cikin aka ƙawata gun nan fa. Daga yin wannan drama ta tribunal fa suka je fa. Abdullahi Abbas ya jagoranci mutane suka shiga gurin nan fa suka lalata bishiyun nan. Suka jagwalgwala, suka tsitsige su, suka yi wannan su. Kuma rai ne fa da su. Ita bishiya da kake gani rai ne da ita. To duk da yake cewa wanda bai ma alfarmanta ran ɗan adam ba, ya zai alfarmanta ran wata ciyawa? To irin waɗannan abubuwan suke fatan su dawo jihar Kano. Rashin biyan albashi a kan lokaci, rashin biyan 'yan fansho. Yanzu mai girma gwamna ya yi saitin yadda zai settling ɗin basussukan 'yan fansho. Su kansu 'yan fanshon sun san halin da ake ciki a halin yanzu. Duk wannan fa so ake a mai da mu baya. Waɗannan ɗaliban da suka tafi a zo a ƙi ci gaba da biya musu kuɗinsu kamar yadda aka yi a baya, a ba su cikin garari. Duk fa wannan fa suke so ya dawo. Sara suka da zagin jama'a da tsiya da tsiya tsiya da kaza shi fa suke so ya dawo jihar Kano.
Yanzu Honorable, akwai batu na gyaran gadar ƙofar Nasarawa. Ana jin yayan jam'iyyar APC suna cewa dama sun daɗe suna faɗa cewa ba a yi ta da fasali mai kyau ba. Yanzu gashi an zo ga batun gyara. Ya ka ji wancan batu?
To me aibu? Idan an yi ta an samu kuskure a ciki an ce za a gyara yanzu. Dama mu muka yi initiating.